Ta ce zan siyo mata ne ma. Bari in ɗan kira ta ne ta ɗan tuna mun. To ina wayan ne kuma na sata ne ma? Matsalan waya ma kenan, sai ka ta neman waya ma ba za ka samu.
To wannan kuma me yasa yake kira na? Hello?
Ina kwana?
Kai ma ina kwana, ya aka yi?
Ya suna.
Ka faɗa min me ya faru, ya aka yi?
Yanzu kina gida ne ko kin fita ne ko kin je unguwa ne ko za ki je unguwa ne ko kin taɓa zuwa unguwa ne ko kina sha'awan ki fita ne ko da kin fita ne kuma kina da naman fitan da kika yi ne ko kin taɓa fita ne ko kin yi niyan za ki fita ne kika fasa ko ba za ki fita ba ne ko kin yi wankan fita ne.
Ka ji min wani wawan tambaya dan Allah, ba yanzu na ka fita ka bar ni a gida ba kuma kana tambaya na ko na fita?
Na so ki mun wani taimako ne da Allah.
Faɗa, ina jin ka.
Ki ɗan shiga ɗakina da Allah ki duba mun ko na manto wayana.
Wayarka kuma? To ka bari idan ka kawo min aiken nawa sai ka shiga ɗakin ka duba ko wayan yana nan.
To ai na so ne ai ki duba mun wayan ne idan tana gida. Dama zan yi amfani da wayan ne sai in kira ki ne in tambaye ki me ma kike so in siyo miki ne, saboda na manta ne ma abin da zan siyo. Sai kuma ban samu wayan ba, shine nake so yanzu ki gaya mun ina wayan take ko tana gida.
To yanzu ka san me zai faru? Ka dawo gida sai ka zo ka duba wayan.
Ke ba kiya taimako ne?
Ba wai bana taimako ba, ka san ɗakin naka ne ni bana shiga ai. Kawai ka dawo sai ka shiga ka duba da kanka.
Yau Allah rufa mana asiri. Su mata gaba ɗaya lamarin su ma sai du'a'i wallahi. Sai ka ta wannan wasu ba za su taimaka ma ba. Tana son in zo ne ma. Ta gani na ni ba mijinta ba, haba dalla.